Assalamu alaikum wa rahmatullah ta'ala wa barakatu. Yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, biya wannan channel mai albarka na Rasulu Update. Barkanmu da sake kasancewa cikin wani zazzafan update, inda za ku ji wata takaddama da ke faruwa tsakanin ƙasar Iran da Amerika, inda ƙasar Amerika take cewa za a ƙara ko kuma an ƙara wa'adin tsagaita wuta, wato babu maganar ci gaba da yakar juna har sai zuwa wani lokaci, wanda lokacin da aka yi magana da shi a teburin sulhu shine, ko kuma kafin ma a fara sulhun kenan, akan 22 ne ga wata. Wato yanzu kuma shugaban ƙasar Amerika ya fito yana pretending akan cewar ba wannan lokacin ba ne. Hakan yana nufin ya ji tsoro, saboda ya san cewar Iran ta fi ƙarfinsa, kamar yadda duniya ta riga ta san cewar Iran ta fi ƙarfin Amerika, balle kuma wata ƙaramar alhaki a wai Isra'ila. So ba abin da za mu ce sai dai mu ce alhamdulillah akan haka. Dole mu ce alhamdulillah, alhamdulillah. Baya da haka, a cikin wani update na gaba za mu ga inda Iran ta fito da wasu manya-manyan makamai, inda take nuna ma duniya cewa ita fa a shirye take. A daidai gabar aka samu wata ƙwararriya a harkar technology, wato wajen kera missile drones, wato missile drones, inda take ikirarin cewar muddin Amerika ta yadda ta kai wa Iran hari, to fa za su sha mamaki da irin makaman da za su farmake su. Wato gaskiya jama'a, ba wai Iran tana ikirari ba ne ko kuma tana wani dukan ƙirji akan wani abu. Lalle ɗin fa a shiryen take fa, wallahi a shiryen take. To ba abin da za mu ce sai dai Allah ya dafa musu, Allah kuma ya kiyaye mummunan kaddara. Kuma insha Allah rabbi, kamar yadda muke ta addu'a da taya su da addu'a, za a yi ta samun nasarori. Kada in cika ku da surutu, akwai zafafan update. A bari in koma gefe domin gani da kuma jin ire-iren abin da muka zo muku da shi na labarai masu daɗi akan yadda ake farmakar wa'annan ƙasar kama karyar. Kada ku manta na Rasulu Update, a ci gaba da mana like, subscribe da kuma sharing. Ai sauraro lafiya.
To fa, ana dara ga dare yayi. A daidai lokacin da Amerika take shaidawa duniya akan cewa sun gama da ƙasar Iran, makaman Iran sun ƙare, ba ta da wani abin da za ta iya yaƙarsu da shi. Ita kuma Iran ba ta yi ƙasa a gwiwa ba. A daren jiya kenan, a daren jiya ta fito da wasu mahaukatan missile, ta fito da wasu ballistic missile wanda ba a taɓa ganin irinsu ba. Abin ya tada hankalin duniya. A daidai lokacin su kuma 'yan ƙasar Iran suka fito kansu da kwarkwata, suka nuna goyon baya, kuma suna bibiya, kuma suna gani, kuma suna murna, kuma suna farin ciki. A daidai wannan lokacin shugaba Donald Trump ya tsorata, ya sori, ya gaggawan fitowa, ya ce ai magana tsagaita wuta dama aje za ta ƙare. Ya ce to ai an ƙara kwanakin tsagaita wuta, kuma ba tare da ya yi shawara da su ƙasar Iran ba. Su kuma a daidai lokacin Iran suka fito suka ƙaryata, suka ce ba su da masaniya akan wannan magana da yake, don haka su ba san da wannan magana ba. Jama'a, wai me ke shirin faruwa ne wai tsakanin Amerika da Iran da kuma a ƙasar Israel? So abubuwa suna ƙara lalacewa, abubuwa suna ƙara damulewa fa. A daidai lokaci wannan mata da kuke ganin ta, wannan matan wata mata ce wadda Allah ya bata ilimi a ƙasar Iran. Tana da ta yi digiri, ta digirgije. Ta fito ta ce idan aka kuskura aka taɓa ƙasar su ba, to Iran za ta fito da wasu sabbin makaman da ba a taɓa ganin irinsu ba, ba a taɓa ganin irinsu ba, ko a tunani ma ba a san su ba. So jama'a, me za ku iya cewa game da wannan hayaniya da kuma Donald Trump yake ta faffaɗan maganganu? Sai ya faɗi magana, mutane mai mutane ma dariya suke mai. Sai ya faɗi magana guda 40, zai wuya ka samu guda ɗaya ta gaske. Mutane yanzu gaba ɗaya ma sun gaji da yayi magana ma mutane ma akwai mai za ga sana mai dariya. So Allah subhanahu wataala ya tsare mu dai. A kowane lokaci muna neman zaman lafiya. Yauwa, zaman lafiya da a duniya ne, idan ba mu zauna lafiya ba, su waye mu ne fa za mu sha wahala ba. So Allah subhanahu wataala, duk waɗanda suke da ƙoƙarin tada hankali, Allah ubangiji ka kauda mana su. Mu dai zaman lafiya muke nema. Wannan yaƙe-yaƙen da muke ba buƙatar shi muke ba. Da mutum ma da me zai ji? Da me mutum zai ji? Da nema zaka ji koko da babu koko da yaƙi? La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To Allah zai kyauta. Jama'a, me ra'ayinku a game da wannan maganganu da shi Donald Trump yake ta yi? Domin kiɗansa yake yana kuma rawarsa.
Ga waɗanda suke tunanin cewa Amurka da Isra'ila da ƙasashen duniya suna yaƙar Jamhuriyar Musulunci ta Iran ne wai saboda makaman ƙare dangi, to ku buɗe da ku.
Ana yaƙar Jamhuriyar Musulunci ne saboda sun sami ilimi da wayewa da ci gaba, sun tsiratar da 'yan ƙasarsu daga talauci. Wannan shine. Duk da irin sanction, takunkumi takunkumi da aka dinga sa musu, amma a ƙasarsu zaka ci, zaka sha, zaka je asibiti kamar Turai, makarantunsu an gyara su kamar na Turai, gadoji da titunansu da gine-gine kamar Turai, har ma wasu sun fi na Turawan. Sannan 70% na 'yan ƙasar Jamhuriyar Musulunci suna digiri, 40% suna da PhD, 20% professors ne. Jama'a, irin wannan fa abin ake mana yanzu a Najeriya. 'Yan sakandare, 'yan firamare an hana su karatu, ba kayan karatu, ba malamai nagartattu, kuma 'yan ta'adda suna sace su. Kuma kenan dole mu ba karatun. Jami'o'i an ninninka kuɗi, ku duba Tinubu na hawa ya ninninka kuɗaɗen saboda duk ajandar Turawa. Ba a so karatun, an danna muku jahilci, kuma ba a so ku karatun, saboda in kuka karatu za ku murmure daga talauci. Idan kun murmure daga talauci, za ku kawo ƙasar ku ci gaba. Idan kuka kawo ƙasar ku ci gaba da kanku, za ku hana Turawa sata, kuma za ku hana shugabanninku sata. Wannan fa shine kawai. A'a, idan ba haka ba, ta yaya Amurka ta dinga kai hare-hare wai kan university? University 10 fa ta bambare a Jamhuriyar Musulunci daga fara yaƙin nan. Ku duba fa, har gadoji, har tashoshin lantarki, har menene, ita kawai kar a ci gaba. Duk inda aka zama cewa wannan ci gaba ne, ta sa musu bam. Don haka magana shi cewa kawai ga wata ƙasa ta samu ci gaba ko ba za ta bi umarnin mu ba, da haka ya za a yi kai ta ƙasa, shine kawai. Allah ya ba Jamhuriyar Musulunci nasara. Allah ya taimaki ƙasashen mu na Afirka. Amin summa amin.
To jama'a, ku zo mu sha kallo. Yanzu yanzu nan Iran ta fitar da wani faifan bidiyo da ke nuna miyagun makaman da ba ta taɓa amfani da irinsu ba. Tashin hankali. Ko a wannan ɗaya daga cikin wani store nata ne na ajiyar missile da drone store ta nuna. Wato is that means yana kan bala'in nan. A koma yaƙi kawai shine gaskiya, a koma kawai. Kuma tsaze-tsaze nan, wato fadar White House da ke wato America, fadar shugaban ƙasar America, sun fitar da sanarwar cewa shugaban ƙasar America ya samu access da na nuclear code, wato ya samu access na wasu daga cikin nuclear code da suke da su a ƙasar America. Hakan na nuna maka kenan zai iya amfani da nuclear akan ƙasar Iran. Shege ka fasa. Definitely this is defeat, lol.
Jama'a, sai mun ƙara yin ƙaimi da fatan alkhairi da addu'o'i ga Jamhuriyar Musulunci, domin nasarar Jamhuriyar Musulunci nasarar dukkan ƙasashen Afirka ce da sauran ƙasashen da Amurkawa da Turawan duniya suke zalunta. Idan ba kuma ta ba, sakamakon mummunan hari da Amurka da Isra'ila suka kai Jamhuriyar Musulunci ya taɓa jagoran koli, wato Imam Mujtaba Khamenei, wanda yake ta yin jinya, amma dai alhamdulillah yana samun sauƙi, wanda daga baya muka samu rahoton cewa an ɗauke shi yanzu haka a sirrance an mai da shi ƙasar Rasha, da kuma rahotannin sirri da aka samu na 'yan leƙen asirin Amurka da Isra'ila suna bibiyar jami'an da ke kula da lafiyarsa. Jama'a, Jamhuriyar Musulunci tana cikin mawuyacin hali na 'yan leƙen asirin Isra'ila suka yi mata yawa, suka yi mata katutu, wanda yawanci hararen da ake kaiwa ba wai hikima da basirar Isra'ila ko Amurka ba ce, a'a, ana amfani da wannan 'yan leƙen asiri da aka turo su tun shekaru da dama baya, wanda sai a wannan yaƙin Jamhuriyar Musulunci take ta experience kuma take ta kama mafi yawa daga cikin su. Da haka jama'a, ya kamata mu ci gaba da musu addu'a akan Allah ya daƙile dukkan wani munafiki da yake zauna a cikin su domin cutar da su. Allah ya ba su nasara, Allah kuma ya ci gaba da ba su ƙarfin gwiwa.
To jama'a, yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Iran da Amurka ta ƙare. Ta ƙare a yau yau ɗin nan Laraba. Amma kun san wani abin mamaki? Ku kalli wannan rahoton. Donald Trump ya ce ya tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta har sai baba ta gani. Kun gama lokaci kenan. Mun gaya muku ƙasar Amurka ba za ta ƙara yadda ta shiga yaƙi da Iran ba, saboda abin da ya faru a wancan lokacin. Ba fa su ji da daɗi ba. Sun ɗauka cewar Iran ɗin kan wallasa ce. Suka zo suka ji a ba kan wallasa ba ce, kan jikawa ce, kan wadda sai dai a jika, kuma jikawa ba ta jiku ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a ƙarshe dai yanzu ana dakon wannan tattaunawa da za a ƙasar Pakistan a karo na biyu. Idan Allah ya sa an cimma yarjejeniya, to idan ko ba a cimma yarjejeniya ba, ita na Iran, muna ƙara gaya muku, a shirye take da a koma filin daga. Su kuma Amurka So suke su sanya da za su zame kansu a wannan yaƙin, su fita su bar Isra'ila a cikin tsumu-tsumu. Har ta kai ta kawo ma ita Isra'ila ba ta so, ko kuma ba da son ranta ake wannan zaman ba. Ita kwata-kwata ba ma ta son wannan zaman, amma ba yadda ta iya, uwar ɗakin nata Amurka dole haka ta ƙyale Isra'ila ta je ta gaban kanta take tattauna, saboda so take a daina wannan yaƙin. Su kuma ƙasashen Larabawa, muna ƙara gaya muku, kuna ganin dai abin da shugaban ƙasar Faransa ya faɗa jiya, cewar Amurka ba abar dogaro ba ce, ba za ta iya kare kanta ba ma, balantana ta kare ku. Duk ƙarya ce. Kai malam, alhamdulillah. Malam, Amurkan nan kafin yanzu da su da Isra'ila ta yi cewa ai birnin Tel Aviv shine birni mafi tsaro a duniya. Sai gashi ina gaya ma, missile kawai sauka yake, drone sauka kawai yake. Duk abin da ka wulla kai dutse in ka wulla sai ya faɗa. Allah ya kiyaye. Wannan ya zo daidai lokacin da al'umma musulmi ya kamata su ƙara dagewa da addu'a. Wannan ƙarfi da Iran ta samu, muna ƙara gaya muku, ba fa ƙarfin su ba ne, ƙarfi ne wanda ya fito daga ƙudurar Ubangiji. Muna addu'a Ubangiji Allah ya ƙara ba su nasara. Wannan shine, Allah ya samu dace.
A labari da ɗumi safa, kamfanin dillancin labarai na Reuters ya bayyana cewa rundunar sojin ƙasar Amurka sun fara amfani da wata sabuwar fasaha ta kariya daga jiragen nan na drones a sansanin su da ke King Sultan Air Base da ke ƙasar Saudi Arabia, ta hanyar amfani da wata sabuwar nau'in kariyar sararin samaniya ta ƙasar Ukraine. Arewa Presenter Sadiq Mahabir ke farin cikin kasancewa da ku a cikin labarai da rahotannin na wannan rana. Mu je ga rahoton kai tsaye. Dakarun ƙasar Amurka sun fara amfani da sabuwar fasaha mallakin ƙasar Ukraine, wadda aka bayyana cewa an kawo wata manhaja mai suna SkyMap, wadda ke taimakawa gurin gano hari daga jiragen nan marasa matuƙa tare da daƙile su kafin isowa. An bayyana cewa jami'an ƙasar Ukraine sun isa wannan sansani cikin gaggawa domin fara horar da jami'an sojin ƙasar Amurka yadda ake amfani da wannan fasaha, musamman bayan samun hare-haren jiragen nan marasa matuƙa a yankin. An bayyana wannan mataki akan yadda ƙasar Ukraine ta samu gogewa ta hanyar amfani da fasahar da ke daƙile ƙananan jirage na drone, sakamakon samun gogewa akan rikicin da ke tsakanin ƙasar da ƙasar Rasha na tsawon shekaru. A ɓangare guda, masana na ganin cewa wannan sabuwar fasaha ka iya taimakawa matuƙa, musamman a gurin ci gaba da samun kariya a wannan yanki a lokacin da ake barazanar dawowar wannan rikici. A waɗansu rahotanni daban kuma masu alaƙa da wannan, ƙasar Iran ta gode wa ƙasar Pakistan bisa shigewar ta gaba gurin tabbatar da samun sasanci da kuma ganin an kawo ƙarshen wannan rikici da ke gudana tsakaninta da Amurka. A cikin wani rahoto wanda kafar watsa labarai ta Axios ta wallafa, ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Iran ta yaba wa ƙasar Pakistan matuƙa akan yadda ta ruwa da tsaki ganin cewa an kawo ƙarshen wannan rikici da ke gudana. Waɗansu rahotanni da suka bayyana a baya sun nuna cewa shugaban ƙasar Pakistan Shehbaz Sharif ya shige gaba gurin roƙo ga shugaban ƙasar Amurka Donald Trump akan a ƙara tsawaita wannan ƙudurin tsagaita wuta wanda ya ƙare a wannan rana, inda a ɓangaren ƙasar Amurka Trump ya bayyana cewa ya ƙara wa ƙasar Iran kwana ɗaya domin fuskantar zama wanda ya kasance mai mahimmanci wanda za a zauna domin tantance makomar wannan rikici a wannan lokaci.